Dora a cikin shirin, bari mu je kuma mu ga abin da masu kallo, wato a masoyanka na cikin wannan shirin, suke faɗa a nan waje. Za mu haɗa ku da wakiliyarmu, ku dakace mu.
To idan a ce ga ka gashi, wani irin shawara zaka bashi?
So gaskiya shawarar da zan basa a cikin irin harkokinsa da yake yi, sai dai in masa addu'a Allah ya sa ya fi haka ci gaba.
To mun gode, malam. To idan a ce ga ki gashi, wani irin shawara zaki bashi?
To, zan ba shi shawara akan ya gyara.
Idan a ce ga ka gashi, wani irin shawara zaka bashi?
Ni in ga ni gashi, shawara da zan bashi shine ya ƙara jawo masoyan shi su ƙara yaban shi sosai, kuma ya riƙe aikin shi da kyau.
To mun gode, malam Dan Magiyazo.
Gaskiya shawaran zan bashi, yana yawan tambayin da yake mutane, gaskiya bana jin daɗi. Yana yin tambayin da mutane ba kowa ba ne yake so.
To mun gode. Tom, idan a ce ga ka gashi, wani irin shawara zaka bashi?
Gaskiya already dama dai yana kan abubuwan da suka kamata. To shawaran da zan ƙara bashi shine ya ci gaba da maintaining din artist wannan din shi, fans din shi kamar yadda yake yanzu. Ya ci gaba da irin, kin san akwai artist zaki ga wani mutum kana son shi amma yana dan nuna ma girman kai haka. To shi normal ne, mun yadda da wannan din nashi.
To mun gode, malam. Jama'a masu kallon mu, ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin shirin namu na Rayuwar Fitattu.
Masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin. To yanzu dai na san kaji irin abubuwan da mutane suka faɗa, ra'ayoyinsu da alkhairai a da dama. To yanzu dai za mu ɗan karkata kuma a mu ɗan bar ɓangaren fina-finan, mu dawo kuma a matsayinka na mai gabatar da shirin Kundin Kannywood. Kowa kuma ya san ka ta wannan fannin banda fim ɗin da kake yi. To akwai wani abu dai da ake yawan faɗa a game da shirin, zaka ji ana cewa tambayoyin da kake kana ƙure su, kana tozartar da su, da dai dama dai haka dai maganganun. To kai ya kake ganin abu?
To ni.